Shinkafar gida da ake kira da Jamila ta kai 110,000 a Mai'adua jihar Katsina, yayin da a kasuwar Ɗandume duk a jihar take daga 85,000 zuwa 115,000. Sai dai a kasuwar zamani ta Adamawa ake sai da buhun shinkafar Hausar 126,000 a makon nan. Ita kuwa kasuwar Dawanau jihar Kano ake sai da buhun 108,000 zuwa 120,000, saɓanin 110,000 zuwa 115,000 da aka saida ta a makon farko na watan Agusta. A kasuwar Giwa ta Kaduna, kamar dai a wancan makon, farashin bai canza ba daga 130,000. Sai dai a kasuwar Mile 12 International Market Lagos an samu ragin 5,000, inda farashin ya gangaro zuwa 130,000 daidai, saɓanin 135,000 da aka sayar a makon jiya. Sai mu je ga ta 'yan gayun, wato foreign rice, wadda a kasuwar zamani ta jihar Adamawa farashin buhunta bai canza daga 90,000 ɗin nan ba. Saɓanin kasuwar Mile 12 da ke Legas a kudancin Najeriya da farashin ya ƙaru da naira 6,000 kan 82,000 da aka sayar a makon jiya. Farashin na nan a 85,000 kamar yadda aka sayar a wancan sati a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. Haka zalika a kasuwar Mai'adua jihar Katsina farashin na nan dai a tsakanin 72,000 zuwa 73,000. Sai dai ta fi sauƙi a kasuwar Dawanau da ke jihar Kano, inda kuɗinta 62,000 ne. To masoya tuwon masara, sai ku kintsa don jin yadda farashin yake a sassan kasuwannin jihohin Najeriya. Farawa da kasuwar Giwa ta jihar Kaduna da ake ci gaba da saida ta a kan 38,000 ɗin nan dai. Yayin da a kasuwar Mai'adua da ke jihar Katsina aka samu ragin 2,000 kan farashin ta na 42,000 na makon da ya gabata. Sai kasuwar Ɗandume duk a jihar ta Katsina da take tsakanin 37,000 zuwa 42,000. Idan muka leƙa Dawanau ta jihar Kano kuwa, ana sayar da buhun masara 35,000 zuwa 42,000, bayan 38,000 zuwa 42,000 na satin da ya shuɗe. To a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa kuɗinta na nan kan 40,000 ɗin nan ko a satin nan. Can kasuwar Mile 12 International Market Lagos ma babu abin da ya sauya, inda ake ci gaba da sayar da buhun sabuwar masara naira 60,000, ita ma kuma tsohuwar tana nan kan kuɗi naira 70,000 kamar a makon jiya. Ga ma'abota cin alala, ƙosai har ma da garau-garau, mun zo muku da farashin wake, kuma wanda ya fi arha a kasuwar Dawanau ta jihar Kano da ake sai da buhun 75,000 daidai, saɓanin 75,000 zuwa 80,000 da yake a baya. Ita kuwa kasuwar Giwa ta jihar Kaduna ana sai da buhun waken tsakanin 80,000 zuwa 90,000. Mai'adua jihar Katsina ana sayar da buhun farin waken 80,000 zuwa 85,000 a wannan mako. To a kasuwar Ɗandume kuma 70,000 zuwa 102,000 ake saidawa. Ko a wannan mako ma waken ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market Lagos, wanda ake sayar da buhun naira 120,000 daidai da na wancan mako. Sai kasuwannin jihar Adamawa da farashin waken ya fara daga 93,000 zuwa 100,000. Kamar kullum dai za mu rufe da farashin taliya, wadda a kasuwar Mile 12 International Market Lagos aka samu ragin 500 kan 17,000 da aka sayar a wancan mako. A jihar Katsina kasuwar Mai'adua 16,000 ne kuɗinta, 13,000 zuwa 14,000 ne kwalinta a kasuwar Ɗandume. Farashin na nan a kan 15,500 a kasuwar Giwa ta Kaduna. Ana sayar da katan ɗin taliya spaghetti daga 15,000 zuwa 18,000 a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa. Sai dai a kasuwar Dawanau da ke jihar Kano 18,000 daidai ne farashinta. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.